Ah, halo, hawa, ah, Gusau da Tsafe zan je gun Mai Palace uban gida. Haya, zan rarrafa na je ni Sadiq gaishe shi har gida. Sama, tafiyar Mai Palace kowa ya bi ta babu gargada. A ga gwarzo uban maza, a masu haye ka sun gaza, shi wancan sai ta gargaza. Shi ko mai kamun fara tilas zai je da safiya. A tun da gwanin biya biya, biyar tashi a gaban ɗaya.
Tun lokacin da ya zama wakilin mazaɓar Gusau da Tsafe a Majalisar Wakilai ta Tarayya, Alhaji Kabiru Amadu Mai Palace ya dukufa ga samar da agaji da tallafi ta fannuna daban-daban ga al'ummarsa, musamman ta ɓangaren ƙarfafa musu gwiwar zama masu dogaro da kai. Ko a ƙarshen makon nan dai mutane fiye da 120 ne, mafi yawanci matasa, suka amfana da irin wannan karamci na ɗan majalisar, waɗanda aka zaƙulo daga sassan mazaɓar daban-daban.
Godiya ga Allah maɗaukakin sarki da Allah ya kai shi ga wannan kujera da har zai taimake mu. Ina godiya sosai, yau ba ƙaramar farin ciki nake ciki ba.
Na amfana da boza. Kai, ai farin cikin ma ni ba ma san iyaka ba. Tunda abu ne wanda baka taba tunanin ka samu ba kuma aka kira ka, ka san ita kyauta muddin baka roƙa ba aka baka. To ko da ta ₦10 ce ta jirgin sama in ka roƙa kayan a baka.
Muna mashi addu'a da fata alkhairi, Allah shi nuna mana 2023 domin mu mai da biki.
Mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Hassan Marafa Damri, shi dai ne ya kaddamar da rabon wannan tallafi a nan Gusau, wanda ya samu halartar ɗimbin muhimman jama'a.
Mai albarka wanda Allah ya sa muka haifa, muka raina, muka goya, ya fito kamar yadda kowane dattijo ka son ɗana ya tabbata. Allah ya saka mai da alkhairi. Abu na farko, kamar yadda na ambata ɗazu, yana daga cikin 'ya'ya guda bakwai na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. Yana daga cikin 'ya'ya guda bakwai waɗanda jam'iyyar PDP ta yaya ta rena halittacinsa. Kuma abin da yake gudanarwa ƙarƙashin raya wannan jam'iyya da magoya bayan jam'iyya, muna godiya, Allah ya sa alkhairi. A wato Kabiru Mai Palace, wannan alkhairi ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, ya huɗu a cikin watanni 18 waɗanda muka samu wannan gwamnati ta zo hannun jam'iyyar PDP. Wato ya gadi wasu mutane waɗanda zama wannan kujera, musamman 'ya'yan wannan mazaɓa, babu ɗaya wanda ya kwatanta abin da ya kwatanta a cikin wannan gwagwarmaya raya wannan area wanda ya fito. A jam'iyyar PDP tana wa Kabiru Mai Palace godiya ta musamman ƙarƙashin wato jagorancin jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara.
A sakonninsu na fatan alkhairi daban-daban, shugaban jam'iyyar PDP Alhaji Tukur Dan Fulani, uban ƙasar Tudun Wada Alhaji Nuruddin Muhammad Kabir Dan Baba da takwaransa na Karal Alhaji Jamilu Zanna sun jinjina wa ɗan majalisar dattawan bisa hunkoronsa na inganta rayuwar al'ummar da yake wakilta, tare da yin kira ga sauran masu riƙe da mukaman siyasa da su ma su bi sahu ta wannan ɓangaren.
Matasan jam'iyyar PDP suna alfahari da Kabiru Amadu Mai Palace, a manyan jam'iyyar PDP da mai girma gwamna musamman da 'yan jam'iyyar PDP duka suna alfahari da Kabiru Amadu Mai Palace. Muna kira ga sauran 'yan jam'iyya, 'yan majalisu da sanatoci da sauransu, da a buɗe ƙofa, a buɗe aljihu, a taimaki matasa, domin kada ya zama cewa wuri guda kawai alherin ne ke hitowa. A irin wannan abin da yake yi, da za mu samu mutum uku, huɗu, biyar masu yin irin haka, to da wala ba za ka samu korafi a ko'ina ba. Don haka Kabiru Amadu Mai Palace, muna maka godiya, muna jinjina maka. Mai girma gwamna ya ce a jinjina ma, a yi maka godiya ga irin wannan ƙoƙari da kana yi. Matasa, ya rage gare ku a ku tsaya ku diba kusan cewa wa yake ƙaunar ku, wa yake ƙoƙarin tallafi ga rayuwarku. Wannan kayan arziki da aka raba muku, kada ku zo ku ɗauki wannan kayayyaki a baka yanzu, gobe kawai sai an ƙarshe kasuwa ka ka sayar. An baka ne don ka tallafa ma kanka, ka tallafa ma rayuwarka, ka tallafa ma iyalinka, ka tallafa ma iyayenka. Don haka duk wanda ya samu wannan gajiya, don Allah ya riƙe jinjinjim, ya taimaki rayuwar shi, taimaki yan uwan shi. Wanda bai samu ba, Ya yi godiya ga Allah, ya jira in Allah ya so yadda kaso na gaba bi izinin ta'ala zai samu. Da wannan nake ƙara godiya ga dukkan wanda ya zo a wannan wuri, manya-manyan mutane, matasa, mata, idan ku zo wannan wuri, Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ke da wannan aikin alheri da wannan ɗan uwa Honorable Kabiru Amadu ya sake dawowa domin ya aiwatar ga al'ummar wannan yanki na mazaɓu guda biyu na Gusau da Tsafe. Muna addu'a ta musamman Allah ya saka mashi da alheri. Kamar da muka sha faɗi a wani irin taruka irin nashi, irin wanda ya saba gayyatar mu mu zo mu shaida, da yawa 'yan majalisa ko 'yan matsayi masu riƙe da shugabanci na jam'iyyu ko na siyasa, lokacin da ake neman yaƙin neman zaɓe, wanda suke ziyartar mu mukan gaya musu cewa lokacin da ake neman takara, Allah Maɗaukakin Sarki bai ce ma komai ba. Amma lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aka zaɓe ka, ka samu wannan matsayi, to a lokacin Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma nauyi na yin adalci ga al'ummar da kake shugabanci. Mun sha faɗa ma Kabiru Ahmadu a wurare daban-daban cewa muna mashi murna bisa ga nasarar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi na sauke nauyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mashi na yin wannan alheri ga al'umma na wannan yankuna nashi guda biyu. Ba haka ba, yau muna taya shi murna bisa ga wannan al'amari da ya sake ɗaukowa na ba da wannan kyautuka na babura da kuma keke napep. Allah saka mashi da alheri, Allah sa albarka cikin wannan hidimomi da aka yi wannan al'umma. Jama'a, shugabanni, mu mai da hankali ga al'amura wanda suka shamu gare mu na cewa muna cikin wani hali na rayuwa na ban tausayi, na jarabta na harkar tsaro da suka jami wannan yanki namu. Mu koma ga Allah, abubuwa su nauyi. Ubangiji cewa mai taimako da aikin alheri da biyu ne, kada mu taimaki sabo, kada mu taimaki shigi. Duk mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ni'ima, to ya kamata su gode ma Allah da taimaka ma al'umma bisa ga irin wannan halin da ake cikin damuwa. Duk wanda ya taimaki dan adam, Allah Maɗaukakin Sarki na farin ciki da shi. Allah ya yalwata mashi abin da ya bashi kuma ya sa mashi albarka. Ko babban buƙata shine ka samu ni'ima gobe kiyama. Nan duniya an samu girma, kuma gobe kiyama a samu rahama. To muna fata yan uwa masu arziki, yan kasuwa da masu riƙe da shugabanci na siyasa da na matsayi daban-daban, Allah ya mai ni'ima, to su dawo su taimaka ma al'umma domin a rage raɗaɗi na talauci da zafin al'amuran rayuwa da muke fama da shi. Da girma dan majalisa, muna taya ka murna bisa ga wannan ni'ima da Allah ya ma, ka sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora maka. Sauran shugabanni muna kira gare su, Allah ba su ikon yi. Idan aka zo lafiya, Allah ba da kowa gidan shi lafiya. Wayanda suka samu
Mai Palace akan wannan namijin ƙoƙari da yake yi. Muna fatar nan gaba ma zai ƙara yin fiye da haka. Samu a madadina ina taimaka ma duk wani wanda aka ba wannan abu da abun sa mai. Na bar naira miliyan 1 domin a ba na yan kwamiti su raba ma duk wani wanda aka ba wani abu na hawa nan domin ya samu. Na gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
PDP! PDP! To alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan dan majalisa namu da muka samu a Gusau, Gusau da Tsafe, sai mu ƙara yi ma Allah godiya da ya ba mu shi. Don wannan yaron Mai Palace, abin da ya yi ma wannan jam'iyya tamu, sai dai Allah ya biya shi. Tun ana campaign yake cewa Allah zai ba mu, Allah shi ke ba mu, to gashi Allah ya ba mu. Kuma ya ƙara godiya ga Allah irin taimakon da ya kai mana mu mutanen Gusau da Tsafe. To saboda haka muna fatan Allah shi ƙara taimaka masa.
Taimako daga mai girma ɗan majalisa zai amfani da shi irin yadda ya dace domin ya zamanto irin matakin samun alheri zuwa gare sa da kuma iyalinsa. Da fatan Allah sa alheri da wannan taimako da ya yi, kuma Allah sa wasu su ƙara zuwa. Mun gode ƙwarai, Allah sa alheri.
Da saƙo an nemo gudunmuwar jama'a. To a irin wannan ne ya ga ya dace yanzu da Allah ya bashi mulki, bai kamata ya guji masu ƙananan sana'o'i ba. Shi yasa ya ƙara komawa gare su, ya yi empowering ɗinsu da irin abin da suka zaɓan ma kansu na rayuwar sana'a. A yau, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, daga cikin ayyukan da yake yi, ya zaɓi ya tallafa da mashina Sama da 213 waɗanda za a fara ba da kashi na farko a wannan lokaci, wanda yawansu ya kai 103. Sannan za a ba da keke napep guda 90, amma yanzu za a ba da kashi na farko. Akwai kashi na biyu na wasu abubuwa da za a rarraba ba da daɗewa ba. Idan muka haɗa daga lokacin da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya hau mulki, cikin watanni a shekara ɗai da waɗannan watanni da suke sama, Allah ɗaya san iya adadin mutanen da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya tallafa ma rayuwarsu. An ba da kekunan ɗinki sama da ƙwara 800. An ba da injinan niƙa sama da ƙwara 600. An ba da injinan taliya sama da ƙwara 500. An ba da gala ga masu sana'ar gala sama da su 220. Akwai abubuwa da yawa waɗanda lokaci ba zai bayar ba a mu'ayyana su. Ɗan takaitaccen bayanin da zan ƙara a kai shine, shi Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace abin da ya zaɓa shine abin da ya ɗauka ba dole ba ne ya zamanto kowane matashi ya zama ma'aikacin gwamnati, domin yau idan ka samu sana'ar da ka tsayu da kanka, to za ta wadatar da kai ka taimaki kanka har ka taimaki wasu. Shi yasa ya zaɓi lokaci bayan lokaci yana samar da tallafin sana'o'in hannu ga matasa da mata. Ya koyar da mata, ya ɗauki nauyin koyar da mata sama da 2014.
Dan majalisar tarayyar mai wakiltar mazaɓar Gusau da Tsafe, Kabiru Ahmadu Mai Palace, wanda ya bayanin cewar kawo yanzu ayyukan tallafinsa ga al'ummar mazaɓar kusan sun game dukkanin ɓangarora daban-daban na rayuwa, ya yi kiran ci gaba da samun haɗin kai da fahimtar al'ummar yankin a faɗi tashinsa da ganin sun ci gaba da sharɓar roman demokuraɗiyya.
Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana da muka ƙaddamar da kashi na farko a cikin gagarumin rabon kayayyakin moriyar demokuraɗiyya ga al'umma daban-daban. Wayannan kaya da muka raba, mun tsara su a kowane mataki na gudanarwa siyasa. Akwai mataki na shugabannin jam'iyyar PDP, akwai mataki na magoya bayan jam'iyyar PDP, akwai mataki na ƙungiyoyin siyasa, akwai mataki na wakilcin al'umma daban-daban daga gehen sarauta, malanta da kasuwanci. Duka waɗannan gurabu an ɗauko wakilai kowane gehe an tattaɓa domin raba waɗannan kaya.
Saka ma da alheri.
Daga sadda Allah ya bani wakilci zuwa yau, ba zan iya ƙididdige abu nawa muka raba ga al'umma daban-daban, tun daga mashin, mota, kayan sana'o'i daban-daban, tallafin karatu, samar da ayyuka da sauransu. Kamar na faɗi, na sha faɗi, ina maimaitawa, a tsari na wakilci tsari ne wanda yake yana da wahala, sai mutane sun yi haƙuri, musamman tsari irin nawa wanda na yarda da a kyautata wa mutane. Za ki kowa cimma ƙalubale, la'akari da cewa duk wanda ya zo wurinka bai samu ba, to shi ka mishi laifi. Ba zai maka uzuri cewa ba za ka iya game kowa ba, ba za ka iya ba kowa ba. Ba zai maka uzuri cewa ka bayar wani wuri ba ko ma ka bayar gidansu ba. Idan ka isko gida mutum 10, ka ba mutum tara, mutum guda bai samu ba, babu ruwan shi da yannen shi da ƙannen shi da sun ka samu. Shi da bai samu ba zai ja gehe ya ja maka surutu cewa baka so ne ko kaza ko kaza. Na sha gani ina maimaitawa, wannan wakilci in shekara 1000 za a yi har a ƙare, akwai wanda tare ke da ni kuma bai samun komai, kuma haka Allah ya tsara. Kuma dole ya yi haƙuri. Haka zalika bai zama abun tashin hankali gare ni ba ko damuwa na cewa dole sai na faranta ma kowa rai ko sai na biya ma kowa buƙata. Wannan abubuwan da nake ta yi kullum ina gaya mutane, ban baka mashin ko mota ba don tunanin gobe ka ina da wata buƙata hannunka. Ban hana ma ba don tunanin ban da wata buƙata hannunka. Akwai ƙungiyoyi da yawa na siyasa waɗanda muka yi mu'amala da su. Akwai mutanen jam'iyya kala-kala da sauransu. A cikin tsari na gudanarwa a siyasa, kamar yadda kuka sani, mutane suna da yawa, musamman ga irin siyasa ta wadda na yi kamfen lungu.
Ko wucewa ya yi, ko wucewa ka zo ya ce ma sannu, daga ran da kai nasara sai ya ce ya wahala da kai, yana so ka bashi mota. Wani ka bashi mota sai ya ce maka a jirgin sama ya kamata ka bashi, mota ta mishi kaɗan. Wani ka bashi mashin sai ya ce maka ba mashin yake so ba.
Iska ne yaran yan wallahi Allah kuma.
Wani in ka bashi mashin sai ya ce maka mota za ka bashi ba mashin ba. Wani in ka bashi keke napep sai ya ce maka a'a, shi marsan da za ka bashi ba keke napep ba. Wa'annan duk suna cikin ƙalubale na abubuwa da ake ta fama da su kullum a cikin yanayin siyasa. Na sha gayi mutane cewa a tsari na siyasa ban taɓa ma wani alkawali tun da ina kamfen ba cewa in na ci zan baka mashin ko mota. Kowane mutum ne na sha gayi babu shi, ban taɓa wani alkawali ba. Amma na yarda da kyautatawa a siyasa. Idan an yi nasara an wahala da kai, a kyautata ma, ko da ko ƙasa ce a kulla a baka ka kai gidansu ka nuna ka ce an yi maka. Don haka ina kira ga ƙungiyoyinmu na matasa da duk wani wanda yake ta wata ciccika ko wani abu da cewa ya sa zuciya cikin ruwan sanyi, cewa in tukuburinka ya taɓo sama, in baka da rabo a cikin waɗannan haɗa ta ƙari ba ka samu. Yanayi na suka ko na zagi idan kana cikin siyasa dole ka rungume shi, kuma dole ka yi ta da shi, kuma dole a yi maka shi dan babu yadda za ka yi. Saboda kamar yadda na gai, duk wanda ka raba abu bai samu ba, shi yana ganin kamar baka son shi. Ba wanda zai maka uzurin cewa ai kayi kaza ko kayi kaza ko kayi kaza. Akwai yara da muka ɗauki nauyin su, muka biya musu makarantar 'yan sanda, wanda yaran nan in Allah ya kai mu nan gaba kaɗan ba mu san irin more su za mu ci a jihar Zamfara ba. Ba wani wanda yake tunanin cewa a an yi wani abun kirki a wurin ko ma ya tuna da irin wayannan abubuwa. An biya ma yaran makaranta waɗanda ni kaina ban iya ƙididdige mutum nawa muka biya ma yaran makaranta shin shekara guda. Akwai wanda muka samu ma aikin ɗan sanda da aikin soja da civil defense da sauransu daban-daban, wanda ni kaina ban iya ƙididdige mutum nawa muka samu ma wayannan ayyuka. Ko yaushe ina kira ga al'umma, ku ringa yi ma shugabanni adalcin bincika menene shugaba ya yi, menene bai yi ba. Kakka yi ringa yanke hukunci akan ra'ayin zuciyarka dan baka samu mashin ko mota ba, ko dan ka zo da kuɗi ba a baka ba, ka ga laihin mutum. Ka sani cewa nauyin nan yana da yawa, mutum miliyan nawa yake ga bisa kawunan wanda kullum ya haɗu da kai yana ganin cewa buƙatar shi ta biya. Don haka ko da injin gare ka na buga kuɗi, wata sai ya samu matsala lalace. Dole wata sai ya ce yana buƙatar hutu, an tsaya a huta domin a shirya a ci gaba. Don haka ina ba da haƙuri musamman ga shugabanni na jam'iyya cewa ba a mance da kowa ba. Insha Allahu ta'ala a hankali a hankali za mu taɓa kowa kuma ka za mu kai ko ina. Wani lokaci akan ga muna shiraruka na rabar da kayan sana'a irin lemu, kayan dukin guga da sauransu. Wasu suna ganin ana yin ba daidai ba. Sannan sanda za a ba da buhun lemu ga mai sai da lemu, an jima da dare sai kaga mutum ya bi ta wurin ya ba da ₦50 ya sai lemu ya yi gida. Idan abun nan bai da muhimmanci, ya za a yi ka sai shi? Don haka in ka rena buhun lemu na 10,000 da an ka ba wani, shi gare shi an tallafa mishi, kuma daga ranar ya ci gaba ya ɗaukaka. Don haka ina kira ga al'umma, duk sanda ka ga an raba kayan sana'a, ba dan kai an ka yi ba, ba kuma dan kai ka ji daɗi an kai ba. Wanda an kai mawa shi ya san shi an ka mawa, kuma dan shi an kai. Kuma in Allah ya so ya yarda, in ana taɓa ire-iren su a hankali a hankali, al'umma za a rage zaman banza, za a rage raɗaɗin talauci ga al'umma. Kullum abin da nake ta ƙoƙari in yi, yaya za a yi a samar da al'umma wanda za a rage raɗaɗin talauci? Ya za a yi ka inganta masu ƙananan sana'o'i? Ya za a yi ka taimake su ka samar musu? Idan aka yi wannan, in Allah ya so ya yarda, na tabbata al'umma za a samu sauƙi. Dukkanin mutanen da suka yi karatu na boko ba za a iya samun kowa aiki ba. Duk yadda aka yi iyayi, dole dole wasu su yi haƙuri. Don haka koyaushe abin da nake ƙoƙarin yi, musamman program ɗinmu na buɗe shagon aski da wurin Indomie, ina yawan gaya ma graduate ɗinmu, ka fara yin wani abu kafin wani abu ya zo. In Allah ya sa wani abu ya zo, insha Allah ta'ala za a yi. Wani lokaci a duk sanda za a yi abu sai wani ya zo ya ce a ai da kaza an kai shi zai yi kaza. Misali, akwai ranar da na yi magana akan cewa akwai program na federal government da za a raba biliyan 75 ga matasa. Mafi yawan al'umma mu ana yawan barin mu baya ga irin abubuwa. Duk abubuwa ya na federal government sai ka isko al'umma mu kowa ya kwanci, ba wanda ka hubbasa ya tashi sai kwarori daga ciki. Ku sani cewa matasan mu dole ku yi yunkuri ku bi zamani, ku zama zamani, ku ringa bin abubuwan nan. Tun daga mai girma gwamna zuwa ga sanatocinmu zuwa gare mu 'yan majalisa da 'yan majalisar jiha, ba za mu iya ɗauke matsalar kowa da kowa ba, ba za mu iya yaye talaucin da ke damun al'umma ba.
Amma za mu iya yin mu saita tsari na shugabanci wanda zai hitar da mazhaba wanda za ta ba da mahita ga al'umma su samu sauƙi ta bangarora daban-daban. Don haka daga cikin wayannan abubuwa, irin wayannan shiraruka in an hitar da su, yana da muhimmancin gaske matasan mu a cika a yi komi, mu kuma a bar mu da sauran aikin na zuwa a yi. Ba zai yi ba baka cika ba ka zo ka yi tsaye ka ce dole sai an samu maka. In kai haka, to baka yi mana adalci ba. Don haka ina kira ga al'umma da cewa yana da muhimmanci a cika wannan abubuwa. Bayan mun yi magana cewa a cika, wani ya kira ta waya ya ce shi yana ba da shawara maimakon matasan mu su cika wannan abun, kamata ya yi da sanatoci da mu mu taru mu samar mu matasa aiki na gwamnati na pension and pensionable. Na ce mai, to abin da nake so in tambaye ka, shi tsarin sana'a ba pension and pensionable ba ne? Ya ce a to amma ai kaza. Na ce to aiki da sana'a wani ya yi? Na ce mai sana'a za ta iya riƙe ka rayuwarka haka mutu. Aiki da ka yi 35 ka ƙare, shekara 35 ko kuma shekara 60 na shekaru ka gama, dole ka yi ritaya ka sauka. Kuma da ka sauka sai kana ƙoƙarin kuma kasuwanci. Dan haka na ce mai kowane yana nashi muhimmanci. Ku daina karkace al'umma cewa dole dole sai abu guda za a yi. Yana da kyau a rarraba kowa, a shiga nan, a shiga nan, a shiga nan. Kuna ganin yadda ake ta fama a jihar Zamfara. A mai girma gwamna tun daga nan da ya hau jihar Zamfara zuwa yau yake ta fama da al'amura daban-daban daban-daban, matsaloli kala-kala. Don haka abin da ya wajaba gare mu shine mu goya mishi baya, mu taimaki shirarukan shi, mu taimaki al'umma a grassroots level irin wannan, shi kuma mu ba shi dama ya ci gaba da gudanar da manyan abubuwa waɗanda za su taimaki jihar Zamfara zuwa ga babban mataki in Allah ya so ya yarda. Don haka da ƙarshe ina godiya. Ban taɓa kwantawa da tunani ko kokwanton wai akwai wani abu 2023 ba, ban taɓa wannan tunani ba. Da ni da kai, Allah ɗaya san abin da 2023 za ta yi. Abin da koyaushe nake ƙoƙarin gaya ma al'umma, mu yi amfani da wannan lokaci na yanzu da muke tsaye, nan da minti 5 ba mu san abin da zai faru ba. Don haka duk wani kuce-kucen 2023, 2020 kaza, wannan lalura ta kace Allah ka azama ita. Ni a matsayin na wakili, abin da yake gabana, haƙƙin da Allah ya ɗora man daga yanzu zuwa lokacin da an ka ɗiban mana wannan wa'adi, in iyayi na daidai gwargwado. Duk abin da Allah ya yi daidai ne. Mulki kayan mu hau, kayan mu hau, wasu sun hau, mu ma sai mun sauka, ko muna so ko ba mu so, wasu sun hau. Don haka ina gaya mutane, na yi kowa sanin cewa dole sai an wayi gari wata rana ta zo wannan mulki an sauka kuma wani ya ci gaba. Saboda kayan mu an yi su ba su da iyaka, mu ma bayan mu sai an yi su ba su da iyaka. Don haka in ka shiga 2023, ina so in gaya maka, in maimaita ma, ba abun tsoro ba ce. Kila ta hidima abun tsoro gare ka, ni gare ni daidai take in Allah ya kawo. Don haka wannan tahiya ta jam'iyyar PDP da Allah ya yi mana, wadda Allah ya mana ta jam'iyyar PDP, tahiya ce wadda yake tun daga mai girma gwamna har ƙasa Allah ya yi mu, Allah ya ba mu, kuma Allah ya yi wannan mulki. Ba wani mahaluki da zai ce ma shi ya yi wannan mulki, ba wani mahaluki da zai ce ma shi ya yi Matawallen Maradun, ba wani wanda zai ce ma shi ya yi Sanata Hassan Nasiha, ba wani wanda zai ce ma shi ya yi Kabiru Mai Palace, ba wani wanda zai ce kaza. Dukkanin mu Allah shi ya yi mu, kuma in Allah ya duk abin da Allah ya tsara muna, ba wani mahaluki da ya isa ya canza ko ya wani abu. Don haka kira na ga lokacin jam'iyyar PDP, mu haɗa kanmu, mu sani cewa muna da aiki gaba gare mu. Aikin da yake gaba gare mu shine mu haɗa kanmu, mu goyi bayan gwamnatinmu, mu goyi bayan gwamnanmu, mu ɗinke duk wata ɓarka da take tsakaninmu, mu tabbatar da cewa mun yi shiri na musamman don ganin cewa mun riƙa ma gwamnanmu zuwa ga dukkan rigingimun da suke tafe nan gaba. Idan muka bari muka faraka, za a yi wani da wannan faraka a shigo tsakaninmu a tattaɓa mu, a wace mu. Ina kira ga shugabanni na jam'iyyar PDP, haƙƙi ne gare ku na ƙoƙarin haɗa kawunan dukkanin waɗanda Allah ya ba dama a cikin wannan gwamnati, tun daga tsari na kwamishinoni, daga tsari na SASA, tsari na 'yan majalisar jiha, tsari na 'yan majalisar tarayya, zuwa ga sanatoci da sauransu. Wani cece kuce, wani na son kujerar wane ko wani zai nemi kujerar wane, wannan mafi yawa ana haifar da ita ne ga mafi yawa mabiya baya da su suke haifar da wannan cece kuce. Na sha gayi, ina maimaitawa, wannan tunani ko kuma wannan tsari ban taɓa kwantawa ko tashi da shi ba. Ban tunanin akwai wani wanda yake nema ko zai nema. Ko ka nema baka yi mallahi ba ko baka taɓa mallahi, dan ni ma wani na sama nan neme ta. Ban ga laihi don wani ya ce na nema ba, ba wani tashin hankali ba ne. Idan lokaci ya yi, duk mai nema ya zo, ga ɗan hukun nan alala wanda Allah ya ba wani a bashi. Don haka ina kira, ina maimaitawa, dukkaninmu da shugabanni da mu, mu samar da cikakken goyon baya, mu samar da cikakken haɗin kai Mu haɗe kanmu, mu yi ƙoƙari mu samar da wannan nasara wadda take muke tare da ita. Ku sani, idan muka bari aka farraka, dukkanin mu bori guda muke matsayi, shine mutuwar nan Maradun. Dukkanin mu dodo muke matsayi. Idan aka wayi gari muka bari dodo ya samu matsala, wallahi kowa ya samu matsala. Kuma ku sani, samar da matsalar dodo ita ce rashin samar da haɗin kai a tsakaninmu. Idan aka kasa samar da haɗin kai a jam'iyya, sai kaga an koma 'yan wata jam'iyya suna mana dariya, ana ganin har yanzu ba mu shirya ba wannan mulki da Allah ya ba mu. Don haka mu samar da haɗin kai, mu ɗinke faraka, mu yi tsaye, mu goya ma gwamnan mu baya, mu goya ma dukkanin sanatocin mu baya, mu goya ma dukkanin 'yan majalisar mu baya, mu goya ma dukkanin 'yan majalisar jiha baya, mu goya ma kwamishinonin mu baya, mu goya ma SAS ɗin mu baya. Duk wani wanda yake yana zagon ƙasa a cikin wannan tahiya, idan muka samu haɗin kai, Allah zai yi mana da shi. Haka zalika, ina kira ga al'umma, ku sani cewa tsari na wakilci da muke yi, kowa na da kalar tsari nashi tsari. Abinda Mai Palace ya ɗauka na yin wannan tsari ko na in yi kaza in yi kaza, ba dole ba ne wani wakili sai ya ɗauki wannan. Wani wakili zai ga cewa wani tsari ya yi wannan da nake yi, don haka nashi zai yi. Wani sanata zai ga wani abu ya yi wannan nashi da nake yi. Kira na ga al'umma, ku sani cewa kada ka zo ka ce ai Mai Palace ya yi kaza, wane bai yi kaza ba. Dukkaninmu 'yan majalisar mu 10 da 'yan majalisar mu na jiha da kwamishinonin mu, kowa na kala ƙoƙarin da yake yi daidai gwargwado, kowa na iya kucce kuccen da abin da yake yi daidai gwargwado. Da haka ina kira gare ku, ƙungiyoyinmu da magoya bayan mu da matasan mu, ku sani cewa na sha waɗi ina maimaitawa, idan kuka haifar da matsaloli a cikin wannan tahiya, ƙarshe ku za ta ci, ƙarshe gare ku za ta dawo. Irin wannan taron da ake yi da sunan jam'iyyar PDP, sai an waye gari babu ran da za a yi shi in aka bari matsala ta faru. Don haka in Allah ya so ya yarda, za mu ci gaba da iyayen mu don ganin cewa mun taimaki mai girma gwamna, mun taimaki dukkanin sanatocinmu da 'yan majalisar mu, mun samar da cikakken goyon baya da aiki tukuru domin nasarar jam'iyyar PDP. Mai girma gwamna, muna so mu gaya ma ka sha kurumin ka ka zauna, duk wani mai doro yana sa hannu aljihu, kowane ne shi da yadda Allah ta'ala sai dai gani sai hange. In Allah ya kai sama da yadda Allah ta'ala, jihar Zamfara ta zo ta ka zauna. In Allah ya so ya yarda, babu wani jayayya, babu gudu, babu ja da baya, insha Allah ta'ala.
Ababen hawan dai sun ƙunshi agwagwa da buje guda 20 da babura fiye da 100, an kuma shata a ƙaddamar da irin wannan nan gaba kaɗan.
Mun yarda da kai, Kabiru Mai Palace, dan baka yada al'umma ba.
In sallama ne al'ummar Gusau har 'yan Tsafe, ku bani gunnuwan.
Kai ne hasken Gusau da Tsafe.
Mawallafi Saddiq M Salis, ni ne na taho da tamburin ku.
Kabir fitilar Gusau da Tsafe.
Tambura na Kabiru Mai Palace shi ne kuma jijjige a gunku.
Kai ne hasken Gusau da Tsafe.
Mata da maza, manya da yara, na san ba za su yi musu ba.
Kai ne hasken Gusau da Tsafe.
Tabbas mun zaɓa mai nagarta.
Mun yarda da kai, Kabiru Mai Palace, dan baka yada al'umma ba.